Gida shine makaranta ta farko da yaro yake fara koyon halin kirki ko na tsiya, kasancewar ilimin yaro yana farawa ne da makauniyar biyayya ba ta hanyar bincike da nazari ba. Misali, yaro yana fara koyon magana ne ta hanyar maimaita duk abin da ya ji an faɗa, haka kuma ma yaro yakan fara koyon tafiya ne ta hanyar kallon mutane yayin da suke kai komo a cikin gida. Hakan ce ta sa yaro yake tasirantuwa da iyayensa da 'yan uwansa sama da kowa, haka kuma ma yaro yakan tasirantu da waɗanda suke kai komo a cikin gidansu daga maƙwabtansu da sauran 'yan uwa. Galibi 'ya mace takan kwaikwayi mahaifiyarta da yayyanta mata ne, ta yadda zaka ga ta taso tana wasan girki tare da wasan goyo, haka kuma ma a wani lokacin zaka ga tana wasan uwa tare da nuna manyanci irin na iyaye mata. Haka zalika shi ma ɗa namiji galibi yakan yi koyi da mahaifinsa da yayyansa maza ne, ta yadda zaka ga yana kwaikwayon irin sana'ar mahaifinsa. Idan mahaifinsa kafinta ne, sai ka ga yana wasan kafinta. Idan mahaifinsa ɗan sanda ne, sai ka ga yana wasan ɗan sanda. Idan mahaifinsa malami ne, sai ka ga yana wasan makaranta. Idan mahaifinsa ɗan kasuwa ne, sai ka ga yana wasan kasuwanci. Duk waɗannan misalan da muka bada suna gaskata abin da muka faɗa a baya na cewa gida shine makaranta ta farko da yaro yake fara tsotso halaye na kirki ko na banza. Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya gabatar da wata muhadara mai tsada game da tarbiyyar yara wacce ya cancanta a ce iyaye sun kalla, haka samari da 'yan mata su kalla, domin su ne iyayen gobe. Wasu muhimman hanyoyi ne guda 13 na tarbiyyantar da yara waɗanda malam ya zayyano su a cikin wannan muhadara. Wannan shine kaso na farko na wannan lecture. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da malam.
Gaskiya sakacin iyaye mata wajen riƙo da ɓangaren da Allah ya ba su na tarbiyya. Da yawa yanzu in ka zaunar da iyaye mata ka ce su gaya maka ayyukansu na tarbiyya kuma su gaya maka irin shirin da suka yi wa aikin, sai ka sha mamaki. Imamu Shafi'i sanda aka haife shi, mahaifinsa watansa 2 da rasuwa, ma'ana cikinsa wata 7 mahaifin ya rasu. To amma sun tafi neman abinci, ya ɗau matarsa sun tafi Gaza, Gaza ta Filistin, inda ake cewa zirin Gaza. A nan Allah ya ɗauransa. Da uwar ta haifi Shafi'i, ba ta da dangin iya ba na baba a wurin, amma sai ta ji tausayin rayuwar yaron, ta ce yanzu idan na ce zan bar garin nan Gaza in tafi Maka, tunda nan ne garinsu, zaman raƙumi ma kaɗai ya ishi yaron nan, wataƙila lafiyarsa za ta iya yin tasiri. Bari in zauna in haƙura sai an shekara 2 sai na tafi. Ba maganan ta yi aure ne a gabanta ba, an maganan ya za a yi yaron ya rayu. Na ɗaya dai kun ga ta fahimci haɗarin da zai iya bijirowa yaron in ta dakata rayuwarta, kuma na biyu ta shirya wa ta sadaukar da rayuwarta dan ɗan ya tashi ya rayu. Hisham ibn Ammar, Allah ya ji kansa rahama, Albasari, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Bukhari ne, shi kuma almajirin Imam Malik ne. Da mahaifinsa ya rasu ya ban masa gida, gida ya ban masa guda ɗaya. Tun yana ɗan ƙarami uwar ta tasa shi a gaba sai da ya haddace Ƙur'ani bai fi shekara 8 ba. Sannan sai ce ta tunanin to yaron nan kamata ya a kai shi Madina ya je ya karatu a wajen Malik, su kuma ga su a Basra, ya za a yi? Ta buga, ta buga, ta buga, sai ta sa gidan nan a kasuwa, sai ta siyar da gidan. Ta ɗau yaron ta ƙulle masa kuɗin, ta zo kan hanya ta nemi fatake, ta ce dan Allah ku kai shi wajen Malik dan ya yi karatu. Aka kai shi wajen Malik ma Malik ya ga ya masa ƙanƙanta, ya kore shi, shi kuma bai gane ma'anar kora ba, ya koma can gefe ya zauna. Malik ya sa aka yi bulala 10 aka fita da shi. Ƙarshe ya zo yana kuka, Malik ya ce masa kai ba an kore ka ka dawo ba? Ya ce to ai kaji kaji halina, amma ka zalunce ni, ka min shi bulala 10. Sai Malik ya ji tausayin sa, ya ce to kowane hadisi ɗaya in zaka siyan min da shi bulala ɗaya. Ya ce to ya yadda, aka ba shi hadisi 10. Ya ce to da Allah a ƙara masa wata bulala 10, a ƙara masa hadisai 10. Malik ya ce a to wannan zaka yi karatu, ka dawo ka ci gaba da karatu. Kaga uwar ta san meye a gabanta. Sai gashi yau Hisham ibn Ammar har muwadda ce da shi daga Malik. Zaka ji an ce muwadda ruwayar Hisham an Malik, kuma yana cikin ƙurra'u masu ruwaya mutum 20. Shine yake ruwaya daga wajen Abdullahi ibn Amir Ash-Shami. Wa amma Dimashq Sham dar ibn Amir fatilka bi Abdullahi tabat muhallala Hisham, shine ibn Ammar. Hisham, ruwayar Hisham. Gashi kuma Imam al-Bukhari yayi ruwaya a wajensa cikin Kitabul Ashriba, babu man istahalla al-khamra wa yusammihi bi ghairi ismihi, ta'liqan. Muslim yayi ruwaya a wajensa, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Ya zama malamin duniya, amma me sababi? Mahaifiyarsa. Ibn Hajar Al-Asqalani, mahaifiyarsa ta yi rauni na girma da ba za ta iya tarbiyyarsa, sai ‘yar uwarsa Sittun Rakab bintu Ali ita ce ta ɗauke shi, ta gina tarbiyyarsa, ya zama abin da ya zama. Yawanci sai kaga wannan malamin babansa ya mutu, babarsa ce ta tsaya tsayin daka. To mu abu na farko da zaka fara zargin iyaye mata a yau shine wasu ba ma su san ma meye wajibin su ba, kuma in ma sun sani din ba su yi shirin da za su iya tarbiyyantar da ɗan ba. Wannan abu na farko kenan. Sai abu na biyu, da yawa a yau iyaye mata sun fifita wani abu da bai kai girman tarbiyyar ba, sun ƙyale tarbiyya a baya. Misali, harkar kasuwanci. Duk macen da ka taɓa ta ce ni ma jira ne, wai har gori ake wa namiji, ni ma dai Allah ya ban iko in fara kasuwancin nan da ake yi. Ki fara kuma ki ƙyale ƴaƴanki. Za a iya kasuwanci a kula da ƴaƴa, amma da yawa wallahi zaka ga wata in ta bunƙasa a kasuwancin, to abin da ya kamata ta yi wa ƴaƴan nata ba ta yi musu. Himmata da komai ya karkata akan kasuwanci. Wasu aiki, a sanadiyar aiki, yaro ko yarinya tun suna shekara 1 ba su saba da uwarsu ba, kuma ba ta tsanantawa wajen ganin yaya ake tarbiyyar 'ya'yan nasu. Kawai ita abin da take so dai za ta biya a riƙe mata 'ya'yanta. Ita ce kasuwa. In ka tambaye ta, to yanzu da zaki tafi kasuwar ya zaki da ba komai, ai dama ni ban saba tafiya da yaro, ba na goya yaro, ni aje yaro nake, kuma ta tunkawa a haka. Kaga kenan in ku har aka ga tarbiyyar yaro ta lalace, to an samu gap, an samu gibi na ɓangaren mahaifiyarsa. Sai kuma abin da ya zama annoba, ya zama epidemic, shine social media. Uwa ta aje yaro ta yi ta chatting da ƙawaye, ta shiga wannan group ɗin na girki, wannan in iya wannan take kenan, ta shiga wancan group ɗin na girki, ta shiga wancan group ɗin na gyaran aure, kuma ga gidanta akwai matsala. Wai ai ta chatting, ai ta chatting, a shiga Facebook. Ita kaɗai tana da wajen social media sun kai biyar: tana Instagram, tana Telegram, tana Snapchat, tana WhatsApp, tana Facebook at the same time, kullum online. Wasu kuma karatu, tafiya makaranta a bar 'ya'ya. Ban ce duka waɗannan abubuwan ba su da kyau ba, amma dai suna cikin hanyoyin da suka shagalar da wasu iyaye matan, suka haifar da giɓin da ya janyo lalacewar tarbiyya. Sai abu na uku shine kasa fahimtar manufar tarbiyya. Wasu duk suna yin tarbiyyar 'ya'yan ne don su faranta wa mazajen. To ran da aka samu saɓani tsakaninta da mijin, sai ta ce ita ma wallahi daga cikin hanyoyin da za ta bi ta hukunta mijin, sai ta saki tarbiyyar 'ya'ya. Kawai yaro sai zo, uba sai zo ya tarar da 'ya'yan ba su tafi makaranta ba. An aka ce me yasa wai baka dawo ka ce musu su tafi ba, wai laifin uban ya dawo ya shafi 'ya'yan. Ya ukhti, ba wai kina yi ne ai dan uban ya farin ciki ba, ke kina yi ne saboda Allah ya ce dole ki. A gurguje, daga cikin abubuwan da suka taimaka wajen lalacewar tarbiyya kuma ya zama akwai rawar da mata suke taka shine wadata. Zaka ga waɗansu matan yawan wadatar da ake da ita, hankalinsu ya fi karkata zuwa ga more rayuwa fiye da tarbiyya. A tafi Dubai, a tafi kaza, da kuma wata irin soyayya da ta ƙaru akan soyayyar da ya zama wajibi kai wa 'ya'yanka. Sai ya zanto wai yaro tunda baya son zuwa makaranta a rabu da shi mana. Ko kuma gashi ana bashi tarbiyya a makaranta, uwarta ta so shi a gaba ta zo ta yi wa malaman terere. Ga kuma yanzu mu talakawa zuciyarmu a kusa take, da me za mu ji? Da uwa ta zo ta yi mana terere, za mu haɗu mu yi mitin mu ce mun sallami ɗan, duk ma inda zai je ya je. Mu ma wannan kuskuren mu ne, ya kamata mu tsaya mu ga cewa wani abin ba laifin ɗan ba ne, laifin iyayen ne. Akwai wanda ajiba rabbuka min qaumin yadkhuluna aljannata bisalasil, akwai wanda korarsa cin amanar al'umma ne, ko da iyayen nasu sun ƙi. Akan samu iyaye kafirai ma a je a san yadda za a yi dai 'ya'yan su zo su yi su zagin musuluncin ma suke, amma a kuma zo a bawa 'ya'yan tarbiyya. To wannan ma yana daga cikin abin da ya abin nan ya janyo matsala. Sai daga ciki kuma akwai koyi da wa'yansu, koyin da yake ba shi da tsari. Kawai kuna rayuwa a nan a Kano, amma sai ku ga yadda wasu suke rayuwa a Abuja. Ku ba 'yan Abuja ba ne, sai ku ɗauko irin tsarin Abuja sai ku ce wai kuma shi za ku ɗora wa 'ya'yanku.
Akwai ɗan da in ka takura shi ba zai iya komai ba. To wai amma saboda wacce ɗanta da sassafe zai tafi naziri, in ya dawo zai tafi islamiyya, ko a can zai yi ni, in ya da ke ma sai ki ce wai bidarura ke ma haka ɗanki zai yi. In ba a tsaya an tantance ba, za a iya samun matsala. Abu na ƙarshe a nan shine kafofin sadarwa, kamar musamman talabishin. Films ɗin da muke koya na cartoon, yanzu ka duba ga Tom and Jerry, ba abin da yake tarbiyyantar da 'ya'ya irin mugunta da yaudara da rashin tausayi. Ka gaya min yaron da ya taɓa koyan tarbiyya a Tom and Jerry, don Allah akwai? Babu. Yawancin films na cartoon da ake kallo, galibi su masu yin fim ɗin akwai abin da suke so su sa mana, kuma yana shiga. Akwai cartoon ɗin na ko game ɗin da zaka ga an yi shi, wato kaga an fitar da sura da tsaraici na mata, kaga yaro ya saba da sura da tsaraici na mata. Abu na shida shine hanyoyin da za mu bi wajen shawo kan waɗannan matsaloli. To hanyoyin da yawa, amma zan taƙaita su. Hanya ta farko, addu'a. Addu'a ita ce makamin mumini. Ita kuma wannan addu'ar tun kafin ka haifi ɗan ma za ka fara roƙon Allah ya baka, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, rabbi habli minas salihin, Allah ka ban ‘ya'ya na gari. Sannan lokacin da ka samu cikin, aka samu cikin ɗan, a bi shi da addu'a, rabbi inni nazartu ma fi batni, inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Kun ji yadda take addu'a tun ɗan yana ciki. Sannan ana haifar ɗan, a yi munna kuma a roƙi Allah. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Sannan kuma sai ci gaba da ragowa addu'a, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Kar a saki wajen addu'a. In yara za su yi bacci a karanta musu u'idhukum bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan duka addu'o'i ne da za su tsare yaro daga kashe dan ya zo ya taba su. Manzo Allah da ya koya sahabbansa addu'a Allahumma inni as'aluka fi'l alkhairat zuwa ƙarshe, ya ce ta'allamuha wahfazuha wa tadarasuha wa 'allimuha sibyanakum, ku koya wa 'ya'yanku saboda ita ma alheri ce. Abu na biyu kuma shine ya kamata mu sake duba hanyoyin da muke koyan tarbiyya a ciki. Dole tarbiyya a Qur'ani da sunna ake koyanta, da kuma hanyoyin da suka jingina da Qur'ani da sunna, ko wata hikima ko kuma tajriba ta rayuwa wacce bata saba wa Qur'ani da sunna ba, ko a wajen wa aka same ta. Sannan na uku shine ya zama wajibi a dinga karɓar shawarar dattawa, musamman masu shekaru, masu hankali, da malamai, da kuma waɗanda suke damuwa da al'amarin tarbiyya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya taimaka a da ‘ya'ya suka gyaru, saboda ba iyaye ne kaɗai suke yin tarbiyyar ba. In an ga wani abu ɗanki yana wani abu ko ‘yarki, za a zo a ba da shawara ko a kwaɓe shi. To ya zama wajibi a tsaya duk abin da ya dace a karɓa. Sannan na uku, na ƙarshe a nan shine akwai ƙungiyoyi da ofisoshi da hukumomi waɗanda suke kawai an yi su ne saboda irin waɗannan shawarwari, kuma suna karɓar ƙorafe-ƙorafe, kuma suna ba da shawarwari. Wasunsu, mafi yawansu ma a nan Najeriya, suna yi ne a kyauta, wasunsu kuma suna yi ne da kuɗi. Ya kamata a ce da ka haifi yaro, da ya fara tasawa, kai ta neman shawarar yadda za ka ɗora shi akan tarbiyya. An ce wani almajirin Ibn Hajar ya zo ya same shi, ya ce masa, ala gafarta malam, an haifa mani ɗa, ina so ka bani shawara a wace turba zan ɗora shi. Ya ce kwana nawa da haihuwarsa? Aka ce ai sati ɗaya kenan. Ya ce amma sai yanzu kake tambaya? Yanzu haka har yayi kuka kuma kun yi masa wani abun. Ya ce to ai kun kusa ku makara. Ma'ana tun da wuri-wuri kenan ya kamata a ce ka san ma ya kamata ka yi da ɗanka. Kada sai ya lalace ne kuma kake so wai a gyara shi, a gyara shi ya zama mai to. To sai abu na bakwai na kusa da ƙarshe, wasu ƙa'idoji ne na daga cikin abubuwan da nake ji malamai suna faɗa, wasu kuma wanda muka koya, wasu kuma wanda muka karanta, wasu kuma ijtihadi ne yasa na fitar da su.
Na kawo su kaɗan kaman guda 10 wani abu, wanda kawai shawara ce. Abu na farko, ita tarbiyya aiki ne mai matuƙar wahala, don haka yana buƙatar ƙoƙari mai yawa. Kan wanda ya zaci cewa wai yana daga kwance da 'yar wayarta da komai za ta iya waɗa tarbiyya, wallahi sai kin tashi tsaye. Duk wanda zai yi jarabawa, in jaraba tana da wahala, za ga yayi kwanan karatu kuma ya bi ta da addu'a. Na biyu, shi ɗa da kuke ganin sa kamar gona yake. Duk gonar da kaga ta yi kyau, to me ita bai yi bacci ba, sai da ya je ya shuka, ya gyara, ya tsare, sannan ya yi noma mai kyau. To haka zalika, in kika ga ɗan wance ya haddace Ƙur'ani, ya iya hadisai, yana da kyakkyawar tarbiyya, kuma yana karatun zamani, kar ki ce Allah mu ma ya bawa ɗanmu kawai ki koma ki yi. A'a, sai kin bincika ya ake yi dan ki yi. In kin samu matsala akan wani daga cikin ƴaƴanki, to ki yi nazari me ya haifar da wannan matsala, kuma ya za a yi a gyara ta. Na uku, ba yanda za a yi a ci nasara a tarbiyya sai Allah ya ba da sa'a. Domin da ƙoƙari da nagarta ce ke sa a ci nasara, da ɗan Annabi Nuhu bai kafirce ba. To amma ya kafirce duk da ƙoƙarin, har yana kafirin ma Annabi Nuhu ca yake cewa irkan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Amma duk da haka Allah ya ƙaddara cewa ba zai imani da shi ba. To don haka kullum mu roƙi Allah ya taimake mu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sannan kada mutum yayi tarbiyya saboda yana sa ran ya samu sakamako. Ta ce, a to wallahi gwanda in rene su yanzu, in gaba na girma su za su gina min gida su kai ni Maka. A'a, ba wannan ne dalilin tarbiyya ba. Wannan ribar kafa ce, kura ta taki kwaɗo. Ko da ba su yi miki haka ba, za ki iya yin tarbiyyantar da su. In Allah ya talakawa ne kuma fa. Ita tarbiyya ana yin ta ne saboda haƙƙi ne na Allah, haƙƙin ɗa ne da Allah ya ɗora shi akan iyaye. Sannan abu na gaba shine, duk wanda ya bi hanyar da ake bi wajen tarbiyya, ya iya bakin ƙoƙarinsa, to ya sauke nauyinsa. Ko da Allah ya ƙaddara ɗan ya lalace, to ranar alƙiyama Allah ba zai tuhume shi da cin amana ba. Kuma ba a ce maka wai dole dan ka yi ƙoƙari, dolen dolen dole sai ɗanka ya zama yadda kake so ba, musamman a zamanin yanzu. Za ka ga ‘ya ta fito daga gidan addini, amma ba addinin ne a zuciyarta ba. To wannan akwai ƙaddara, ba laifin iyaye, su dai sun sauke iya nauyin da Allah ya ɗora musu. Sannan abu na gaba shine, laisa dhakaru kal untha. Da yawa daga cikin kuskuren da wasu iyayen suke yi, in suna da 'ya'ya maza da mata, to duk tarbiyya iri ɗaya suke masu. A'a, akwai Allah ya gina zuciyar mace daban da zuciyar namiji, kamar yadda jikin mace daban, jikin namiji daban. To dole a yi nazari a ga ya ake tarbiyyar mace, ya ake tarbiyyar namiji. In 'ya'yanki duk maza ne sai Allah ya baki mace, to dinga bin waɗanda kika sun ci nasara a tarbiyyar mata. Wai kuwa yarinya mace me ake mata ne ta zama mustaqima, ta zama akan daidai? In 'ya'yanki duk mata ne kika samu namiji, to dinga tambaya in mutum yana da ɗa namiji ya kamata yayi. Insha Allah da tambaya zaki samu nasara. Sannan abu na gaba shine, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. A dinga karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin tarbiyyar da ya bawa sahabbansa da tarbiyyar da sahabbansa suka koya suka bawa duniya ita ce mafi sauƙin hanyar da za a iya isa zuwa ga mafita. Sannan abu na gaba shine, mu sani cewa mu guji saɓani tsakanin uwa da uba, domin da yawa saɓani yakan yi tasiri mummuna akan tarbiyyar 'ya'ya, sawa'un an gani ko ba a gani ba. Babban matsalar da saɓani yake haifarwa shine, in kuka yi saɓani a gaban yaro, to sai ya ji akwai wanda yake so, akwai wanda baya so. Da wuya a yi saɓani a gaban yaro ya ji duk yana son ku. La'alla in uwar tafi baki, tafi iya makirci, ya ji haushin uban. Yana nan yana jin haushin uban, kuma shaiɗan yana taya shi, yana ƙara ciyar da abin gaba, sai ya zanto wataƙila ma sai ya fassara uban a matsayin maƙiyinsa, sai ya zama ba zai fa'idantu da abin da yake wajen uban ba, kuma sai ya janyo kansa fushin Allah da rashin albarka. In ya girma kuma ya gane ashe yaudarar uban kike, sai kuma ya dawo kanki, sai ya zama yayi bawan bawan. To don haka duk yanda za ku yi, ku yi ƙoƙari in kun samu saɓani, ku san yadda za ku kyautata saɓanin ya zama ya tsaya a iyakanku, Kada tasirinsa ya cutar da 'ya'yanku.